To jama'a, barka da warhaka daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugabannin ƙasashe fiye da 80 sun hallara a Ivory Coast a taron shekara-shekara tsakanin Tarayyar Afirka da ta Turai. An yi gargaɗin cewa za a samu koma baya a yaƙi da zazzaɓin cizon sauro matsawar ba a samu ƙarin kuɗaɗe ba. Can kuma a Senegal za mu ga yadda wasan zungure ke taimakawa fursunoni matasa wajen barin miyagun laifuffuka. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce dukkan 'yan ƙasar da suka rasa nayi a Libya da ma a sauran ƙasashen duniya za a maido su gida. Shugaba Buharin ya ce ya ji takaicin yadda ake cinikin 'yan Najeriya kamar dai awaki bayan wani bidiyo ya nuno ana sai da 'yan Afirka a matsayin bayi a Libya. Shugaban Najeriya ya bayyana hakan ne yayin da ya je taron kolin Tarayyar Afirka da Tarayyar Turai a Ivory Coast, inda batun cirani da matasa zai kasance a saman ajandar taron. Angela Merkel ta Jamus da Emmanuel Macron na Faransa duk suna halartar taron tare da wasu shugabannin ƙasashe fiye da 80. Ga dai rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Afirka ita ce matashiyar nahiya a duniya, kashi 60 cikin 100 na al'ummar nahiyar matasa ne 'yan ƙasa da shekaru 25. Rashin aikin yi wata gagarumar matsala ce a nahiyar, kuma matsalar na ƙara taɓarɓarewa. Ana tsammanin yawan matasan kuma zai ninka a shekaru 10 masu zuwa.
Nous avons chaque année.
A kowace shekara muna samun ɗalibai 5,000 waɗanda ke kammala karatun jami'a, sannan ƙasa da kashi 5 cikin 100 ne kawai ke samun aiki. Saboda waɗannan matsalolin, muna sane da cewa akwai matasa da dama da suke da burin zuwa ƙasashen Turai domin samun aikin yi.
Fiye da kashi 2 bisa ukun matasa a nahiyar Afirka na aiki a ɓangaren da ba na gwamnati ba. Babu inshora, sannan kuɗaɗen da suke samu ba su wuce dala 2 a rana ba. Nathali Darga mai shekaru 20 ta bar gida ne tana da shekaru 7. Idan bata sai da ganyayyaki ba, to kuwa za ta yi ɗinki.
Un atelier plus grand que ça.
Ina son na buɗe wani babban shagon ɗinki, sannan na buɗe wasu shagunan aiki kuma, amma ba ni da kuɗin da zan yi hakan.
Si j'avais quelqu'un qui pouvait me financer,
Idan da zan samu wani wanda zai bani jari, da zan ji daɗi. Muna neman duniya ta taimakawa matasa a nan.
De pouvoir aider la jeunesse.
Wannan kuma shine sak irin halin da ake ciki a faɗin nahiyar. Ala tilas dai mutane ke yin ayyuka na kansu da kuma damammaki 'yan kalilan. Tambayar da shugabanni da masu yin manufofi a wannan taron suke neman amsarta ita ce yadda za su hana yin matasa yin tafiya zuwa Turai. Dubban ɗaruruwan matasan dai na yin wannan tafiya mai haɗari kowace shekara. Kuma idan har halin da suke ciki a gida bai sauya ba, rikicin 'yanci ranin ka iya taɓarɓarewa ne kawai.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan taron na Abidjan da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗin cewa za a iya samun koma baya a yaƙi da zazzaɓin cizon sauro ko malaria saboda ƙarancin kuɗaɗe. In ji hukumar, a bara kusan mutane 450,000 ne malaria ta hallaka, wato fiye da a shekarar da ta gabata bayan an kwashe shekaru yawan mamatan na raguwa. Ga Abdullahi Bello da ƙarin bayani.
Cutar malaria wadda sauro ke yadawa ita ce cutar da ta janyo mutuwar miliyoyin mutane a tarihi. Amma ita kanta cutar mai haɗari ana ɗaukar mataki a kanta. Hukumar Lafiya ta Duniya na da burin rage mace-macen da kashi 90 cikin 100 zuwa shekarar 2030. Ko da yake wani sabon rahoto ya ce rashin kuɗi na kawo cikas ga ƙoƙarin kawar da cutar. A faɗin duniya, shirin hana yaɗuwar cutar da kuma magance ta ya sami sama da dala biliyan 2 da miliyan 700 a bara. Sai dai ƙwararru sun ce kuɗaɗen sun gaza abin da ake buƙata.
Yawan mutanen da ke kamuwa daga wannan cutar da kuma mace-macen da ake samu na raguwa sosai. Amma dole ne kuma mu yadda cewar raguwar ta tsaya cik a shekaru 2 ko 3 da suka gabata.
A bara dai an samu sababbin cututtuka fiye da miliyan 2 a ƙasashe 91, sannan kusan mutane rabin miliyan sun mutu. Cututtuka irin su tarin fuka da cutar HIV mai karya garkuwar jiki, kowacce ta kashe mutane ninki har sau biyu a bara. Fatan da ake shine wata rana cutar malaria kamar cutar agana ka iya kasancewa wata cuta a tarihi. Gidajen sauron da aka yi wa feshin magani su ne mafi ingantattun hanyoyin magance cutar. Sannan kuma yi wa bango feshin maganin kashe ƙwari ita ma wata hanya ce da aka santa sosai. Amma yayin da aka samu ƙaruwar amfani da gidan sauron, an kuma samu raguwar amfani da feshin maganin kashe ƙwarin. Fargabar ita ce idan babu kuɗi, ci gaban da aka samu wajen yaƙi da cutar ka iya raguwa.
A 'yan shekarun nan dai an bayyana ƙasashe bakwai da suka hada da Maldives da Sri Lanka a matsayin ƙasashen da aka kawar da cutar baki ɗaya a hukumance. Kuma ana fatan samun ƙarin wasu ƙasashe a nan gaba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Janar ɗin Bosnia ɗan asalin Croatia Slobodan Praljak ya mutu a Hague bayan ya sha guba a lokacin da kotun duniya mai shari'a muga laifuffukan da aka aikata a tsohuwar Yugoslavia ke zamanta na ƙarshe. Praljak ya ce shi bai mai aikata mugun laifi ba. Daga nan sai ya sha gubar bayan alkali ya jaddada hukuncin ɗaurin shekaru 20 da aka yanke masa tun farko saboda laifuffukan da ya aikata akan musulmin Bosnia. Kwamitin Sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya na yin taron gaggawa yanzu haka don tattaunawa kan makami mai linzami mai dogon zangon da Koriya ta Arewa ta ƙaddama jiya. Shugaba Trump ya ce nan gaba a yau za a ƙara sa Koriyar takunkumi, kuma ya tattauna akan makamin mai linzami tare da shugaban China Xi Jinping. Hukumomi a Kamaru sun ce 'yan aware a kudu maso yammacin ƙasar masu amfani da Ingilishi sun kashe sojoji huɗu. Lamarin ya faru a yankin Mamfe da sanyin sahiyar yau. Yawan sojojin da aka kashe a yankuna masu amfani da Ingilishin waɗanda ke zargin an maida su saniyar ware ya kai takwas a ƙasa da wata guda. A Senegal, fursunoni matasa na rungumar wasan zungure. Ana ƙoƙari ne a ga sun karkata hankalinsu daga abubuwan da za su amfane su aka san aikata miyagun laifuffuka. Wasu 'yan BBC sun je garin Thiès mai nisan kilomita 70 da birnin Dakar don ganewa idanunsu. Wani rahoton na Alhaji Joru Kulbali ya ƙunshi hirarraki da fursunoni waɗanda ba za a iya nuno fuskokinsu ba saboda yara ne.
Matasan fursunonin gidan yarin Thiès suna koyon wasan zungure ne a matsayin wata hanya ta ƙara musu ƙwarin gwiwa a rayuwa. Masu horar da matasan sun ce wasan ya dace da su saboda magana ce ta ladabi ba ƙarfi ba. Don haka maza da mata na iya yin wasan daidai wa daida.
Ina jin daɗin wasan zungure saboda a duk lokacin da na zo wannan wuri ina mantawa da rayuwa a cikin gidan yari. Zan iya wasa da dariya da abokaina.
Ina sha'awar yin zungure saboda yana ƙara mani kima a matsayina na namiji. Yakan sa in ji na cancanci mutuntawa.
Masu horas da matasan fursunonin da sun ce wasan zunguren yana taimaka musu wajen amsa laifin da suka aikata da kuma kwantar musu da hankali.
Ils sont devenus plus calmes, plus stables, moins agressifs.
Matasan na samun natsuwa kuma sun rage tada fitina. Yanzu suna fahimtar munin laifuffukan da suka yi saɓanin kafin a kulle su.
Lokacin da aka fara wannan shiri shekaru 5 da suka wuce, hukumomi sun yi ɗari-ɗari wajen barin makami a hannun matasan, ganin cewa wasunsu sun aikata munanan laifuffuka ciki har da kisan kai.
A Thiès matasan da ke wasan zungure ba su da matsala kamar manya, kuma ƙididdiga ta nuna cewa ba su faye sake aikata laifi ba saɓanin manyan fursunoni.
Yanzu dai wasu ƙwararru ta fuskar shari'a na kiran da a faɗaɗa wannan shiri zuwa dukkan fursunonin ƙasar ta Senegal, a wani mataki na taimaka musu da kuma rage aukuwar laifuffuka.
To idan muka ƙara shiga ɓangaren wasannin kuma, ana taka leda sosai yanzu haka a gasar Premier League ta Ingila. Ta farko a rukunin, Manchester City tana fafatawa da Southampton, Arsenal kuma na tunkarar Huddersfield, sannan Chelsea da Swansea. Kawo yanzu Man City da Southampton ba wanda ya ci ƙwallo. Arsenal ta ci ƙwallo ɗaya, Huddersfield kuma bata ci ƙwallo ba. Chelsea da Swansea ma ba wanda ya ci ƙwallo. To a Premier League din an naɗa wasu sabbin manajoji biyu. Alan Pardew shine sabon manajan West Brom bayan korar Tony Pulis a kwanakin baya. Yayin da shi kuma Sam Allardyce ake sa ran zai kitse kwantaraginsa yau da Everton. A baya mutanen biyu sun taɓa zama manaja a Crystal Palace. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.